Mai tare da Albarka Radio FM Bauchi kan mita 97.5, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da kai ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata, shiri mai zango uku kamar yadda ya saba zuwa muku a mita 97.5, da a zangon farko muke komawa ga malam domin yi mana tsokaci. Zango na biyu na shirin akwai tambayoyinku da za mu karanto su wa malam ya ba ku amsoshinku. Sai zango na uku ne muke buɗe muku layin waya ku kira kai tsaye domin ku yi tambayoyinku. Kuma tuni malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar DC ne shigo ɗakin watsa shirye-shiryen a yau Lahadi 16 ga watan Safar 1447 bayan hijira, ya yi daidai da 10 ga watan Agusta na shekarar 2025 miladiya. Bari mu koma ga malam mu ji yau da wace tsaraba aka zo mana. Akramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, buwayi gagar misali, da ya sake ba mu dama a cikin wannan shiri Matambayi Baya Bata, na ƙara jaddada godiyata da kuma yabawata, musamman a waɗannan kwanaki da na ga malamai da hukumomi a nan jihar Bauchi sun tashi tsaye, musamman wajen kira da bayani akan yadda ake samun abubuwa marasa daɗin ji na da ke gwada lalacewar tarbiyya a tsakanin al'umma. Wannan abu ne mai kyau. Su malamai aikinsu shine su faɗakar. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitir." Ka tunatar, ka faɗakar, aikinka kenan faɗakarwa, kai ba mai sa mutane su yi dole bane ba. Amma hukumomi su, ina fatan kada ayyukansu kaɗai ya tsaya akan faɗakarwa ko taron bita da malamai. Ya kamata su zage su fuskanci wannan abun da ƙarfin doka da hukunci. Su Allah Maɗaukakin Sarki zai kama su idan ya zamto cewa suka yi ƙasa a gwiwa, ba su yi abin da ya kamata sun tashi tsaye sun magance wannan abu ba. Ina tunatar da su da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inda Allah ya ce: "Wala yansuranna Allah wala yansuranna Allahu man yansuru." Allah zai taimaki duk wanda ya taimake shi. Ma'ana, duk wanda ya yi abin da ya kamata, to Allah zai wuce masa gaba ya kuma ba shi nasara. Inna Allah laqawiyyun aziz. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki qawiyyun, ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa buwaya. Saboda haka in ka tashi, Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake ka. Kai ɗan adam za ka iya taka wato gudunmawa ne da naka ƙoƙari, amma ƙarisawa da kuma magance maka lamarin na hannun Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a astaghfirullah, huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shine wanda ya taimake ka da irin taimako irin nasa da kuma waɗannan muminai, su ne sahabbai. Ma'ana, abin da ake ganin suke yi na yaƙi ba shine kawai ke jawo nasara ba, akwai sa hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka da Allah ce inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa buwaya, sai ce allazina imakkannahum fil ardi, Waɗanda in muka ba su dama a ban ƙasa, jagorori da hukumomi da jami'an doka da oda kenan, aqamus salata, sai su sa a yi sallah dole, su ba irin malamai ba ne ba. Wa atawu zakata, su sa a ba da zakka dole. Baka ji a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda muka same shi baya ba da zakka, za mu karɓe ta da ƙarfin tsiya, sannan ma kuma mu karɓe rabin dukiyarsa a matsayin wato punishment ko uquba. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf, suna sa ayi kyakkyawa, su sa ayi sallah, sa ayi wa Allah biyayya, wa nahau anil munkari, su sa a hana duk wani abin da yake mummunan aiki ne. Walillahi aqibatul umur. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi sai ya kasa abin gida-gida, yake marra aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, duk wanda ya ga abin da yake ba daidai ba, to yi ƙoƙarin ganin ya canza abin da hannunsa. Wannan jagora kenan, wannan mai ƙarfin iko kenan, wannan hukuma ake nufi. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi. In ba zai iya ba, to sai ya canza abin da harshensa. Wannan shine aikin malamai. Idan su ma suna ganin ana yin barna, suka ja bakinsu suka yi shiru, aƙalla ba su fito sun ce hakan ba daidai ba ne ba, Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin zai tsine musu irin tsinuwar da ya yi wa malaman Banu Isra'il, wanda su ba sa hana yin mummuna, ba sa kuma yin umarni da kyakkyawa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Sai Allah ya ce ya tsine musu saboda su in suka ga mummuna kawai jan baki suke yi su shiru, babu ruwansu, su dai kawai sai dai su yi ta ibada su, kamar mutumin da yanzu kawai sai dai ta zikiri yana bege, amma ba a shiga da shi a hana abin da yake ba daidai ba. Manzon Allah a wannan hadisi sai kuma ya dawo zuwa ga al'umma, ya ce in kuma ba za ka iya hanawa da hannunka ba saboda kai ba hukuma ba ne ba, ba za kuma ka iya hanawa da bakinka ba saboda kai ba mai wa'azi ba ne ba, ba mai faɗa aji ba ne ba, ba ɗan jarida ba ne ba kai, ba mai fashin baƙi ba ne ba kai, ba kai mutum ne da kake da damar bayani a tsakiyar mutane ko a cikin mutane a jika ba. To manzo Allah ke cewa idan mutum ba zai iya haka ba, to ya hana abin da zuciyarsa. Su ne sauran al'umma. Kada ya zamto cewa kuma ana saba ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda ku ba hukuma ba, ku ba masu wa'azi ba, amma kuma sai ya zamto cewa kuna jin daɗin abin, kun zamto kuna bigewa da ku ake yi, ko kuma abin baya damun ku, ba kwa kyamatar wannan abin a zuciyarku. Ku ne fa wanda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya faɗa cewa idan kuka samu kanku a gurin da yake ana saɓan Allah, kada ku zauna tare da waɗanda suke saɓan Allah. In kuka yadda kuka zamto abin bai dame ku ba, kuma kuka tsaya a gurin aka yi da ku, kwatankwacin su kuke, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka, kamar yadda al'umma suka sani, a waɗannan kwanaki abubuwa marasa daɗi suna fitowa daga cikin ɓangarorin al'umma. Daga cikin gidaddaji akwai zalunci da yawa daga mazaje wani lokaci, sa'annan kuma akwai cin amanar aure da ake samu daga mataye wani lokaci da sunan wai rashi, wanda ake samun wasu abubuwa marasa daɗi na alfasha. Wani lokaci kuma kana jin abin kasan zigar sheɗan ne, kamar yadda ake ba da labarin wasu abubuwan da ke faruwa tsakanin ‘ya'yaye da iyayensu na alfasha, wani lokaci tsakanin yayu da ƙannansu maza da matansu na alfasha, a cikin gida na alfasha. Ka san wannan ai kawai zigar sheɗan ne, sheɗan ne ya riga ya yi fitsari tsakiyar kansu. Sa'annan kuma muna ganin yadda al'ummarmu yanzu saboda Kwaikwayon waɗanda suke a social media ya zamto ake samun ƙarancin shigar musulunci sosai na hijabi, ko kuma ya zamto cewa idan aka shiga hijabin sai ka ga ana fakewa da shi, ba a kare martabar wannan abin akan cewa ina ɗauke da wata siffa ta kamala da nake wakiltar wani tsari na addini. Sai ga kuma wannan abin ya zamto abu ne da mutum yake lulluɓe kansa da shi saboda ya sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala. A har ya zamto irin darajantawa da mutuntawa da kambamawa da ake yi ma masu irin wannan shiga an fara ja da baya, saboda yadda ake ganin wasu suna wannan shiga ta kamala amma kuma ɓata gari ne. Abu ne mai wahala ka iya tantancewa tsakanin wanda yake da gaske da wanda yake ba da gaske ba, musamman abin da yake tsoron Allah, tunda abu ne da ke cikin zuciya. Abin da zan karkare da shi shine, bayan Allah ku sani cewa ni Ibrahim Disina da kai Malam Muhammad Sani Ma'azu da ma Malam Usman Bambiyo da duk wani wanda yake jin mu, kwanakin mu fa iyakantattu ne, kuma ko mun ƙi ko mun so sai mun mutu. In mun mutu nan kuma sai an tambaye mu akan ayyukanmu. Kuma idan muka mutu a hali wanda yake na saɓon Allah, muna cikin garari, ba mu da tabbacin za mu sami yafiyar Allah subhanahu wa ta'ala wacce Allah ke yi wa mutane in ya ga dama. Al'aslu shine duk wanda ya yi aiki mummuna ya sami makoma mummuna, wanda ya aiki mai kyau ya samu aiki ya samu makoma wacce take mai kyau. Saboda haka wannan zancen ya yi kama da kukan kurciya, jawabi ne mai hankali ke ganewa. Ban fito abin dalla-dalla da kuma fito da shi baro-baro balle kawo misali ba. Ina fatan ya zamto cewa gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu kan bar mu je ga zangonmu na biyu, kuma za ku iya ci gaba da turo tambayoyinku kamar yadda aka saba a lambar mu 07061212378. Wannan lamba na turo saƙon text message ne ko kuma saƙon WhatsApp, ba na kira ba. A ci gaba da turowa, zan maimaita: 07061212378. A karmakalla, tambayar mu ta farko yau cewa take yi, suna da wani masallaci na unguwarsu, amma wani lokaci sai a dinga kulle shi. Shin ko zai iya sallah a gida ba laifi, saboda in ya je wani lokaci zai samu a kulle?
Al'aslu in dai masallaci ne, ya kamata a ce ana buɗe shi musamman a lokatayyar sallah. A masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa babu ma ƙyaure da ake kulle ƙofar. Shi ya saka ake cewa hatta karnuka da wasu dabbobi waɗanda suna iya bi su ɓulle su fita su shiga, saboda yadda masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake a buɗe a kowane lokaci a wancan lokaci. Kuma ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗawa Banu Abdul Manaf, waɗanda su ne masu kula da ɗakin Allah a Ka'aba kenan, cewa ya ku Banu Abdul Manaf, kada ku yadda ku hana wani wanda ya zo ya yi sallah a wannan masallaci, ya yi ɗawafi, ya yi sallar nafila ko kuma ya yi sallah a duk lokacin da ya so, dare ne ko rana. Ba na ce masallacin ka kamar na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba ne ba, ba kuma na ce masallacin ka kamar masallacin Makka ba ne ba, amma ina so in faɗa mana cewa al'aslu waɗannan su ne manya-manyan guraren ibada wanda duk wani abin da muke kwaikwayowa muna kwaikwayowa ne daga can, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. To amma ka san da ya ce mutane in sun canja, wani lokaci hukunce-hukunce na canjawa saboda halin mutanen. Yuhdasu linasi aqdiyatun biqadri ma ahdasu min al-fujur. Ana bujurowa mutane wasu hukunce-hukunce ne gwargwadon yadda suka zo da wasu abubuwa na laifuka. A yanzu idan ka ce a bar masallaci A buɗe yana nan ma a rufan, wasu kan iya bankarawa su buɗe su yi sata a cikin masallacin. Muna ganin yadda abubuwan masallaci, wani lokaci fankoki, wani lokaci amplifier, kayan sautin masallaci, wani lokaci abubuwa da yawa, bayan ma an ajiye shi a masallacin sai an sanya shi a cikin ƙarfe an garkame shi saboda ana gudun kada a sace. Saboda haka abin da dai za mu cewa su masu kula da kowane masallaci, aƙalla su ringa buɗe masallaci lokacin da liman ladan ya kiran sallah, saboda an kira mutane. Kuma bai dace a ce wani masallaci daga cikin masallatayyan musulmai kuma akwai musulmai a kewayen wannan masallaci a ce ba a sallah biyar ba, sai dai in musalla ne. Akwai abin da ake ce masa masjid, akwai abin da ake kiransa musalla. Musalla su ne guraren da ake sallah ta tafi da gidanka, ba wai masallaci ne tsayayye ba irin masallatayyan kasuwa waɗanda ba a salloli biyar a ciki. Ana ma akwai lokacin da ake kulle kasuwar ma, sai ga kusan sallar azahar da la'asar kaɗai ake yi, ba a magariba, ba a isha'i, ba a yin asubahi a ciki. Su waɗannan masallatayya hukunce hukuncen su ba irin na sauran masallatayya ba ne ba, ko kuma irin masallacin kan hanya ko masallacin tasha ko masallacin da ake yin sa na wucin gadi. To su kaga hukunce hukuncen su daban ne. Saboda haka abin da zai za mu cewa mutane, daga zarar ladan ya yi kiran sallah, ya kamata masallaci ya zamto cewa a buɗe har lokacin da za a ce waɗanda suka rasa sallah sun kammala sallar su, masu nafilfili kuma sun kammala nafilfilinsu, sai kuma a rufe masallaci saboda halin da al'umma take ciki, ta yadda in aka bar shi a buɗe a koda yaushe a bayan idanun mutane, jama'a za su iya sace kayayyaki masallacin. Wallahu a'lam.
Ai saka, menene hukuncin saka fulawa akan kabari, yana da kyau ko babu?
To ai shi kabari guri ne da ake binne gawa musulma. Ita kuma gawa musulma bayan binne ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi tsarin da yake so kabarin ya zamto. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito yakan aika Sayyidina Ali ibn Abi Talib da cewa ya je kabarruka, musamman lokacin da aka buɗe garin Makka, cewa ya je kada ya samu ya bar wani kabari da ya sani wanda aka yi gini ko aka yi wata alama wanda aka tsawaita gini, sai ya daidaita shi da ƙasa. Shi yasa ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarin kabarinsa a zamaninsa baya wuce ɗan ɗanin hannu, wato ba a saka shi yayi tozo da yawa, duk da cewa a ɗan ɗanin hannun ma akan ɗan yi shi ya zamto cewa yayi tozo, ba wai yayi lebur gaba ɗaya ba, kamar yadda wasu daga cikin magabata suke cewa sun ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana musannaman, ya ɗan yi kama da tozo, an ɗan ɗaga shi a sama can. Sannan kuma banda wannan, duk wani abin da yake kyale-kyale na kabari, ko yin gini a kansa, ko zuba garawul a kansa, ko sanya wata alama ta musamman a kansa, wani abu ne wanda yake ba al'adar musulmai ba ne ba a zamanin farko. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kushe, ya ma la'anci waɗanda suka mai da kabarruka a matsayin guraren sallah yadda za a yi gini a kai. Manzon Allah sallallahu ya hana. So fulawa da yake cewa ita ba gini ba ne ba, amma wata alama ce ita ma ta girmamawa, kuma alama ce, abu ne wanda mun sani cewa ba wai ɗabi'a ce ko al'ada ce ta musulmai ba, al'ada ce ta waɗanda ba musulmai ba. Bai kamata musulmi ya kwafo ba. So ake yi musulmi ya tsaya akan doron turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada ya wato kauce koyi koyi da wani wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka yin hakan ba daidai ba ne ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka. Ya ga wasu mata ne a cikin ruwan sama yana dukan su, sai ya ce musu su nemi waje su fake kan ruwan saman ya cutar da su. Shine sai wani ya ce masa ruwan sama baya cutarwa, har ya saka masa bidiyon wani malami yana cewa idan mutum ma baya da lafiya an ce ya shiga ruwan sama ya dake shi saboda albarkar ruwan sama yana maganin cutar da aka gagara samun maganinta. Shine ya ruɗe yake tambayar malam me gaskiyar haka.
Cewa wai ruwan sama na maganin cuta, wannan ban sani ba, iya abin da na karanta na hadisan manzon Allah ko iya abin da na fahimta na ayoyin Alkur'ani mai girma. Abin da na sani kadai na dukan ruwan sama shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana ruwan sama yakan dan bar jikin, yakan dan fita ya dan buge shi, ba wai ya masa duka ba, ya dan jika shi ko dan ruwan saman ya taba jikinsa. Manzon Allah yana cewa Allahumma sayyiban nafi'an, ya Allah sanya shi ruwan sama mai amfani. Aka tambaye shi dalilin da yasa ke yin haka, yake cewa kana hadithu ahadin bi rabbih, yana yin haka ne saboda shi ruwan sama bai jima da fitowa daga yadda ubangijinsa yake ba, shine sama. Wannan hadisin ma ƙara tabbatarwa yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala na sama. Amma irin masu wa'azin turmin nan ko kuma masu tallan magani ko masu zance akan Islamic medicine da zaka ji suna wasu ƙarairayi suna jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yawa daga cikin zancen su ƙarya ne, cikin su akwai irin wannan, wallahu a'lam.
Ai saka da alkhairi. Wannan tambayar cewa take, shin ya halatta ɗan da ya mutu, wato ɗan da mutum ya haifa ba bisa aure ba, ya ci gadonsa idan ya rasu?
Mun sha faɗa a wannan shirin cewa al'aslu shine idan mutum ya yadda cewa cikin da matar nan ke ɗauke da shi shi ya yi mata, baya musun haka, sai dai kawai a an sami wannan cikin ne ba ta hanyar aure ba, babu wani abun da zai hana ya ci gadonsa, duk da yake cewa wasu daga cikin malaman fiqh ba sa ganin haka. Dalilin da yasa ake cewa in shi uban ya yarda cewa ɗansa ne ya halatta ya ci gadonsa shine Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan, mun sani cewa jagora ne bayan jagorancin Sayyidina Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib a tarihin musulunci. A lokacin da ya zamto jagora, akwai wani daga cikin jagororinsa wanda ake ce masa Ziyad ibn Abi, wani lokaci a ce Ziyad ibn Abi Ziyad, wani lokaci kuma a ce masa Ziyad ibn Ubaid, wani jagora da aka cikin jagororin musulmi a garin Basra, wanda yake ba a san takamaimai ɗin babansa ba ne ba, amma dai an san cewa wato ba a san babansa ba haka a tsakanin mutane, amma wasu suna da masaniya cewa Abu Sufyan lokacin suna zama irin na jahiliya, tunda aka ce maka jahiliya ba irin ashir da ba aikata ba, shine ya ciki wa uwarsa, kuma Abu Sufyan ya amince wannan cikin nasa ne. To sai na Muawiya ya sa aka sake raba a gadan Abu Sufyan da suka gada a shi da ‘yan uwansa, aka kuma raba hadda shi kuma a gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya saka wasu daga cikin malamai ke ganin cewa duk wanda ya amince cewa shi ma wata mata ciki kuma wannan cikin aka tabbatar nasa ne, babu abin da zai hana in ya mutu ya ci gadanta, wallahu ta'ala a'lam, ya ci gadansa, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka. Ina hukuncin mutum mai mata biyu, amma mata mai yara yana ciyar da su da masara, wanda ba ta da yara kuma yana ciyar da ita da shinkafa, kuma gidansu ɗaya, sannan shi kuma a wajenta ita mai shinkafan yake ci ko da ranar kwanan mai yaran ne da suke cin masara da ma sauran ɗawainiya na yau da kullum?
In dai haka da gaske abun yake, kasan wani lokaci akan wato dunkule tambaya a tukuikuya ta ajiho mana ita haka a kaikaice. In dai abin yanda aka faɗa haka yake, to bai kyautata ba kuma bai yi adalci tsakanin matansa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa kada ku karkata dukkan karkata zuwa ga wata daga cikin matanku, ɗaya da ku ƙyale ta a matsayin bora, ɗaya da kuma ku ɗauke ta a matsayin mowa. Duk da cewa Allah subhanahu wa ta'ala a gabanin ya faɗa haka a suratul nisa'i sai da ya faɗa cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku taɓa iya daidaita tsakanin matanku ba daidai wa daida, duk yanda aka yi sai ka karkata zuwa ga wata. Abinda malamai suke cewa karkata a cikin zuciya, tunda ka san bayan da za a yi ka haɗa abu guda biyu ka ce kana masa so duk iri guda. Sai dai ya kamata mu sani cewa ita soyayya kamar tsuntsuwa ce, takan tashi daga jikin wannan ta koma jikin waccar, ko ta karu a jikin waccar saboda kyautatawarta ko wasu ɗabi'unta ko halayyarta mai kyau. Amma dai abu na zahiri na fili haramun ne musulmi ya fifita wata daga cikin matansa akan ɗayar. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda yake da mata sama da guda ɗaya, man kana lahu mar'atani famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyamati wa shaqquhu al-aymanu ma'ilun. Wanda yake da mata biyu ya karkata zuwa gurin ɗayar, ranar gobe kiyama zai zo a shanye. Duk wanda ya tashi a mummunan suffa, a mummunan sura, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, to da wahala ya kuma samu makoma mai kyau. Alama ce ta cewa makomarsa mummuna ce. To amma kuma ka sani akwai zancen da malamai suke faɗa, wanda kuma shi ma wannan zance wato An faɗe shi a cikin zantukan malamai na musulunci, amma kuma zance ne wanda yake ba abin ɗauka ba, cewa idan ka auri mace za ka ce da ita da irin abin da suke ci a gidansu. Abin da yake muka gani a aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka ba ne ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai tambayar mu ta gaba da take cewa mace mai takaba za ta iya ci gaba da gudanar da aikace-aikacenta na gida da kuma sana'arta na cikin gida, kamar sai da kayan miya, soya gyaɗan sayarwa ko matsan mai da ɗinki?
Abin da yake kan mai takaba wanda musulunci ya haramta mata abu biyu ne guda biyu tak, ki riƙe shi baiwar Allah. Na farko, musulunci ya haramta miki ki fita daga gidan da mijinki ya mutu ya barki ko gidan da aka ajiye kike yin takaba, sai inda uzuri wanda yake na dole, kamar a ce gobara, kamar a ce rashin lafiya, dole sai an kai ki asibiti. To irin wannan kaga uzuri ne wanda yake amintacce. Amma an ba haka ba, haramun ne ki fita daga cikin gidan. Abin da yasa aka hana ki shine duk da mijinki ya mutu, yanzu kina nan kamar dai matarsa matarsa irin dai har yanzu ana tare, ba za ki haɗa alaƙa da wani ba sai bayan wata 4 da kwana 10. A lokacin ne kike damar ki fita, a lokacin ne wani in ya ganki zai iya tayawa yana son ki. Wannan shine abin da ya saka aka ce kada ki fita, ki zanna kina masa addu'a, kina zaman ibada. Abin da yake kanki kaɗai shine wannan rashin fitan. Abu na biyu shine kwalliya. Ba a so ki caɓa kwalliya irin kwalliyar da za ta jawo hankalin wasu mazaje su ƙaunace ki, su so ki. Wannan su mata sun san irin kwalliyar da in aka ce sun yi ta sukan yi da idan su jawo hankalin mazaje. Wannan ko ba ana nufin cewa ba za ki tsafta ba, ba ana nufin cewa ba za ki wanka ba, ba ana nufin cewa ba za ki taje kanki ba, ba ana nufin cewa ba za ki shafa mai ba, ba ana nufin cewa ba za ki sa abin da zai rage miki tsamin jiki ba. Duk wannan musulunci bai haramta miki ba. Wannan kuma tunda mun ji su ne abin da musulunci ya haramta, saboda haka sauran ayyuka duka musulunci ya halatta. Daga cikinsu ya halatta ki fito daga ɗakin ki, ki share ƙofar ki, ki wanke wanken ki, ki abinci. In ma kina yi da wata sana'ar da kike yi a gidanki, in kika ci gaba da yi, matuƙar dai kina yi daga cikin gida, wannan babu komai a kanki. Sauran abubuwan da yawa ake faɗa akan lamarin ta kaba fa ba gaskiya ba ne ba, duka shaci faɗi ba ne, shaci faɗi ne. Kamar a ce wai idan mace tana ta kaba dole ta zanna a cikin hijabi, dole ta riƙe carbi. Wasu ma za ka ga hadda sharɓaɓɓiyar wuƙa a gefen su. Ban sani wa za su ba wa tsoro da wuƙar mala'ikan mutuwa ko kuma wa oho musu. Hakan nan dai a ce wai kayan da kika yi ta kaba da shi ba za ki ci gaba da sanya su ba, za ki ba da sadaka. Wannan wayo ne ake so a ƙwace miki kayanki. Duk wannan musulunci bai ɗora miki ba. Abin da kawai ke kanki shine ba a so ki fita, ba a so ki kwalliya. Wallahu a'lam.
Saka me matsayin azumin Tasu'a da Ashura da cika ciki da ake a wancan watan kenan da suka turo tambaya?
To wannan dai ya riga ya gabata, amma dai azumin Ashura mun yi shi ranar 1 ga ranar 10 ga watan Muharram. Azumi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taras mutanen Yahudawan garin Madina suna yi a yanayi irin na gangami, kowa da kowa na yi. Manzon Allah ya tambaye su dalilin yin haka, suka ce wa manzon Allah, ai a wannan rana ne Allah maɗaukakin sarki ya tseratar da Annabi Musa daga harin da Fir'auna ya kai masa bayan ya tsallake kogi, shi ma sai ya bi shi, sai Allah ya nutsar da Fir'auna a cikin kogi. Murnar wannan rana ya sa muke godiya wa Allah ta hanyar yi masa azumin bauta don gode masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mu muka fi cancanta mu yi wa Annabi Musa irin wannan godiya ta hanyar gode ma Allah da yi masa azumi, ba ku ba, domin ku ƙaunar ku da kuke wa Annabi Musa ai ba da gaske ba ne ba, ai ku cancanta abubuwa kun kuma wato ba ku baddalu baddaltum muharraftum misali ko wani abu makamancin haka. Daga nan shikenan sai azumin manzo Allah ya umarni wa Bilal da ya bi kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, ya je ya ce ayi azumi. Aka yi azumi a wannan shekarar. Daga baya kuma ma Allah Maɗaukakin sarki sai saukar da azumin watan Ramadana, sai azumin Ashura ya koma sunna ba wajibi ba. To a ƙarshe ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu da ya ga yana azumi, Yahudu ma na azumi a wannan rana, cewa idan Allah ya kai mu shekara ta gaba, to mu za mu yi azumin rana ta 9 sai mu haɗa da 10, mun saba musu kenan. Manzon Allah bai kai wancan lokaci ba, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki kayansa. Amma tun da dama sunar manzon Allah, abinda manzon Allah ne ya faɗa ko abinda manzon Allah ne ya aikata ko abinda aka yi a gaban manzon Allah, tun da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce abu kaza sunna ne, shikenan. Manzon Allah ya faɗo da sunna da bai samu damar aikatawa ba, sai ta zamto sunna. Amma cika ciki da ake cewa wai a wannan rana ana so a cika ciki a kyautata wa iyali, Allah zai kyautata ba wanda kyautata ma iyalansa, wannan ba shi da wani asali. Asali ma mummunar ɗabi'a ce a cikin al'adar mu ta Hausawa da zaka samu har ana yin ruwan shara, ana yin wasa, ana farin ciki a wannan ranar. Wannan muguwar aƙida ce. Abin da ya jawo ta shine ganin munanan ayyuka da wasu masu zagin sahabban manzon Allah da suke tuhumtar cewa wai sahabban manzon Allah ne suka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda labarin ba haka yake gaskiya ba, Malam Muhammad Sani. Sai zamto cewa su kuma sai suke ganin ai bari mu saba musu mu mai farin ciki. To kaga ba wani mutumin kirki da zai farin ciki da rasuwar jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kashe shi a yanayin da aka kashe shi. Saboda haka akwai wasu hadisan ƙarya da suka zo a wannan babi, duka ƙarya ne, kuma musulmi bai dace ya farin ciki a wannan rana ba, kamar yadda musulmi ba baƙin ciki yake yi a wannan rana ba. Abin da yake shine azumi, don shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Wasu nau'in kayan gona ne ake cire musu zakka da wanda ba a cire musu zakka?
Wannan ai zance ne mai tsawo, sai dai kawai in ce masa a duk wani abin da ake abinci ne kuma ya zamto cewa ana iya wato storing ɗin shi, ana iya ajiye shi, muktatun mudakhar. In an ce abinci, abin da ana iya sa shi a gaba a ci shi, Malam Muhammad Sani, a matsayin abincin safe shi kaɗai, ko abincin rana shi kaɗai, ko abincin dare shi kaɗai. Yanzu misali kaga ai ana iya cin masara, a ci tuwon masara, ana cin tuwon shinkafa, ana iya cin awara kamar waken suya kenan. Kaga dai muktat ne. To kuma a lokaci guda mudakhar ne, ana iya ajiye shi a matsayin a storing ɗin shi, a ajiye shi sai wani lokaci baya lalacewa, a ajiye shi ya ɗauki tsawon watanni ana ci gaba da amfani da shi. To cikin dangin abubuwa akwai abubuwan da duk da cewa ana iya cin su a matsayin abinci, amma kuma ba a iya a ajiye su, to su babu zakka a kansu. Sannan kuma mazhaban Imam Ahmad sun kawo cewa duk wani abu da ana iya auna shi, sannan shi ma akwai zakka a kansa. Amma kuma dukkan malamai sun tafi cewa duk kayan marmari babu zakka a kansu in banda mazhabar Hanafiya. Kayan marmari su ne abubuwan da su kawai kwamulashi ne, ana haɗa su ne da abinci, amma su a karan kansu ba abinci bane ba. Kamar yanzu misali kaga man abunan kayan duka fruits ba abinci bane ba. Sa'annan ɗanyen kaya kamar kayan lambu shi ma ba abinci bane ba, sinadarin haɗa abinci ne, babu zakka a kansa. Amma duk wani abin da ke irin tsaba, masara, gero, shinkafa, dawa, duka akwai zakka a kansu. Wallahu ta'ala a'lam.
Menene bambancin da ke tsakanin jinin haila da jinin istihada, sannan menene alamomin ɗaukewar jinin haila?
To, Allah shi sa da alheri. Wannan tambayar tambaya ce da na tsammanin duk wata mace ta sai ya kamata shi ta san shi. A jinin haila shine jini da ke zuwa wa mace bisa abin da aka saba duk wata sau ɗaya. Kuma kowace mace akwai iya abin da ta saba yana zuwa mata. Wasu ba dukkan mata suke iri guda ba, amma dai mafiya tsaka-tsakiyar mata su ne waɗanda yake zuwa musu kwana 6 zuwa 7, su ne averagely. Wasu yana musu kwana 3, wasu kuma yana ɗan wuce haka. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna damal haidi damun aswadun yu'rafu. Sannan shi kuma a lokaci guda alamunsa shine jini ne wanda yake ba kamar jinin da in ka yanke a hannunka ko a kafarka ko a jikinka zai ringa fita jabo ba. Jini ne wanda yake baki-baki, sannan yana da ƙarni, sannan a lokaci guda kuma yana fita da ɗan tunkuɗa. Wallahu ta'ala alam.
Ita ce alamomin ɗaukewar jinin haila.
Alamomin ɗaukewar jinin haila, to ba san me take nufi da alamomi ba.
Amma dai akwai abin da mata aka koyar da su cewa da shi suke iya gane alamar jinin haila, kamar da Nana Aisha ta sanya wani kamar auduga da suke sakawa, dan da shi suke iya ganewa in wannan audugan da ake sakawa, kamar yadda matan mu yanzu suke saka fat, domin fat tana ɗauke da wani nau'i na auduga. Idan ya zamto cewa ta saka ta cire, ba ta ci gaba da ganinsa a jikin wannan abin da take kunzugu da shi ba, fat ne ko tsummo kara, abin tsumma ne ko dai wata auduga ne da ake sakawa a jikin tsumma, to shikenan jinin ta ya riga ya ɗauke. To kuma wani lokaci idan jinin haila ya ɗauke ko kuma jinin haila idan ya wuce adadin kwanakin da aka saba da shi, ko kuma ya canja tsarin zuba, ya fito yana zuba kamar jini bau, ya wuce adadin kwanakin da yake zuba, ya kuma canja tsarin fita da zuba, to wannan shi jinin cuta ne. Shi jinin haila yana hana sallah, yana hana yin azumi, amma baya hana ambaton Allah, baya hana sauran ibadu. Amma kuma shi jinin istihala wanda ake ce masa jinin cuta, shi baya hana sallah, baya hana azumi, sai dai kowace sallah za a yi mata alwalarta.
Allah ya saka. Wannan tambayoyin guda biyu duk kamar na neman addu'a ne. Na yau malam fatan alkhairi da neman addu'a ta musamman daga gare shi. Na yau malam na biyun kuma na yau malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara maka lafiya, ya biya maka buƙatunka na alkhairi, amin. Sai ta kawo nata roƙon kuma ta ce malam ka taya ni da addu'a Allah ya bani miji na gari dan Allah.
Duk wanda ya ce maka dan Allah, kai masa abin da yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa man sa'ala billahi fa'atuhu, duk wanda ya tambaya dan Allah ku bashi. Man ista'adha billahi fa'iduhu, duk mutumin da ya nemi tsari a gurin ku ko wato taimako a gurin ku na tsare shi daga wani wata cutarwa, ku bashi wannan kariyar. Wa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku ma kyakkyawan aiki, inji manzon Allah, ku saka masa. In ba ku da abin da za ku saka masa, sai ku yi masa addu'a har sai kun ga da addu'ar ma dai kamar kun saka masa. A wata ruwaya ku ce masa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri. Duk wanda ya ce jazakallahu khairan faqad ablagha bisana, manzon Allah yake cewa ya kai kololuwa wajen wato yabawa. Sannan da wannan muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ma wannan baiwar Allah da ita da dukkan sauran mata mabukata wannan buƙata tata na ya ba su mazaje nagari, wanda lalle miji nagari shine wato ƙashin bayan jin daɗin rayuwar ya mace. Shi kuma miji nagari, kamar yadda ake bincike idan za a auri mace, ya kamata shi ma mijin a dinga bincikawa. Galibi a cikin zantuka an fi magana akan ɓangaren wace ce mata ta gari, ba a damuwa da cewa waye miji na gari. Shi miji na gari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, duk wanda kuka amince da addininsa da halayyarsa ya zo muku neman aure, ku aura masa. Saboda ku lura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce addini shine ibada ta zahiri. Mun san shi mutum ne mabiyin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun san shi yana kula da ibada, mun san shi ba mutum ne mai sabon Allah ba, mun san shi, mun san shi, mun san shi. Abin da dai ake cewa addini, kowa ya san menene alamar da za a ce wane mai addini ne, baya sabon Allah, baya aikata ayyukan asha. Amma a lokaci guda kuma sai manzo Allah ke cewa banda wannan kuma a hada da a halayyarsa. Su kuma kyawawan halayya su ne abubuwan da in mutum na tare da su yana sa ana iya jin daɗin rayuwa da shi. Wanda manzo Allah sallama ke cewa mumini shine wanda ake sabawa da shi ke sabawa da mutane. To duk wani abun da bisa ɗabi'a an san me wannan hali nagari ne, to ana so kuma mijin shi ma ya siffanta da su. Musamman kuma a cikin aure, dole ya zamto cewa akalla in dai za ka yi aure to ka siffanta da wannan siffar. Duk wanda aka gano tun gabanin a ɗaura aurensa ba shi da wannan siffar, to fa in aka aura masa an san wa aka aurawa. Na farko dole ka zamto mai haƙuri, saboda yanayin mata mutane ne waɗanda suke Wani lokaci akwai ɗan botsewa da gangan ma akan ɗan yi botsewa miji. Yanzu kowa yake kusa da iyalinsa ya tambaye ta cewa don Allah wani lokaci haka kawai baka jin kina fushi ko ki fushin gangan dan baki gwada. Suna yin haka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ke cewa istausu bin nisa'i khaira, ina muku nasiha da ku kula mata, ku kula mata sosai, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahunna awanun lakum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai wato su abokanan tafiyar ku ne, abokanan hidimar ku ne, masu taimaka muku ne. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya halicce su da wani wata irin kira haka a bauɗe kamar ƙirar ƙashin ƙirji, ƙashin haƙarƙari in ke so in ce. Manzo Allah ke cewa in ka ce sai sun miƙe sai dai ka karya, karya su kuma shine arabu. So dole in kana so ka rayu da ita, in istamta'ta biha istamta'ta wa biha awaci, dole ka yi haƙuri da irin dan botsarewar ta. Kaga dole duk wanda bai zai yi aure dole su fanta da wannan abun. Na farko shine haƙuri. Na biyu, duk wanda yake aka san shi mutum ne marowaci, ina gani in aka gano mutum ne wanda yake son ka abin hannunsa da yawa baya iya bayarwa, wannan kadai zai iya sa a disqualifying ɗinsa, domin shi aure cike yake da ɗawainiya. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ma ya ce kun ga ku maza, darajar da yasa Allah ya sa kuke da shi akan mata ba komai ba ne ba bayan abin da Allah ya hukunta cewa haka ku ke sama da su, sannan kuma abu na fili ku ne masu ɗaukan ɗawainiyarsu. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Sai Allah ya faɗa ga dalilin wa bima anfaqu min amwalihim, ku ne masu ɗaukan ɗawainiya. Duk inda aka ce ɗawainiyar dukiya ne sai ka ji an ce namiji, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wa maganar samar da gurin zama, askinuhunna min haythu sakantum, kula da lafiyarsu. Hakan nan abubuwa kaga yana buƙatar mutum wanda yake ba mai son abin kansa ba, ba mai lissafi wa iyali ba. Sannan uwa uba malam, ana son mutum ya zamto mai gaskiya. Duk zaman da yake za a yi shi na dimun da'imun ne, dole ya zamto cewa akwai gaskiya a ciki. Mace in ta fahimci mijinta mai gaskiya ne, komai rashin sa za ga yana da wata daraja da kima. Uwa uba kuma mutum mai mutunci, don ba za ka auri mace ka zamto kuma kana cin zarafin iyayenta ko ƴan uwanta ko ka wulaƙanta su ba, ganin cewa yanzu damar ta koma a hannunka. Mun ga dai a cikin hadisin Ummu Zar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, abin ana cikin Ummu Zar, Nana Aisha ta ba mu labari, ko manzon Allah da aka ba shi labarin wasu mata da halayyan mazajen su, sai manzon Allah ya zaɓi halin wani mutumi da ake kiransa Abu Zar. To a cikin ɗabi'unsa shine bayan ya wadata iyalinsa matuƙar wadatawa, har ma yakan ce wannan kuma kuli wa miri halaki, ki ci kuma iyalanki da danginki masu ki ba su. Kaga duk irin wannan yana daga cikin abin da ya kamata a kula. Mu ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali tambaya baya iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan abin da ya shafi harkar aure saboda dan a kunya, kamar yanda ya zo ya ce ya kasance mutum ne mai yawan mazi, alama ce mutum ne mai yawan sha'awa, amma ya kasa tambayar manzon Allah saboda yana auren yar manzon Allah. Sai ya tura Khabbab ibn Art, yake cewa ka tambaya mini hukuncin wannan abu. To kaga Miqdad ibn al-Aswad, kai ba Khabbab ibn al-Art ba, Miqdad ibn al-Aswad yake cewa ya tambaya masa wannan abu. Malam Muhammad Sani, saboda haka duk waɗannan wasu abubuwa ne da ya kamata su ma a ranga yawan wato magana a kansu, domin da yawa daga cikin iyaye suna yin kuskure kawai daga zaran an ce ai muna sallah da shi, ko da kuwa mutum ne marar haƙuri, mutum ne mai hanci ne, mutum ne marowaci, mutum ne mai wahala sha'ani, sai a ɗauka a bashi, ko dan shi Alaramma ne ko dan shi liman ne. Ya kamata ku tausaya wa iyayenku, ku san wa za ku aura musu. Wallahu a'lam.
Saka da alkhairi. Kuma bari mu tsaya da tambayoyin a nan, mu je ga zangon mu na ƙarshe a cikin shirin. Yanzu kan za mu buɗe muku layi da za ku iya fara kira ku yi tambayoyinku kamar yadda aka saba. Za ku iya kiran ne akan 08068240038, 08068240038. Layin namu a buɗe yake. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Muhammad Sani Ma'azu.
Da wa muke tare?
Ina fata alkhairi.
Na me tambayar ka?
Na oke, ƙarin bayani ne. Gyaɗa yana cikin kayan marmari?
Shi ma yana cikin abinci ne?
Gyaɗa ana cire mata zakka saboda illan zaituta tana ba da mai. Domin ai kasan irin wannan tambaya dan kawai taɓa kan abun ake yi, ba wai a zance ake yi dalla-dalla ba, saboda sai dai in za a yi lacca akan abun ne. Bayan abu abinci ne, bayan ana iya ajiye shi, bayan ana auna shi, akwai kuma Malikiya suna da wata ka'ida da suke faɗa cewa duk abin da ake yake iya samar da mai akwai zakka a kansa. To gyaɗa kuwa a ita ce uwar mai, wallahu alam.
Daga za mu samu Sheikh Shayawu a yi ta wasu lakcoci a wasu shirye-shiryen mu, sai mu sassa tun da yanzu an zo lokacin zakka.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, da wa muke tare?
Eh, kuna magana ne da Nuhu da ke gudu.
Nuhu, me tambayar ka?
Eh, tambaya na nan shine malam, kamar in mutum ya zo ya samu ana sallan farilla, shi kuma kasaru da yi, sun yi raka'a, dama mai raka'a huɗu ne, sun yi raka'a biyu, zai iya bin su ya sallama ko kuma dai?
Za ka ji amsa.
Ban fahimci tambayan ba.
Shi yana ƙasar ne, sai zo ya same su suna sallan farilla, misali azahar, sun riga sun yi raka'a biyu, to zai iya bin su ya ƙara
To wannan zance ne wanda yake mai tsawo a tsakanin malamai, amma in na taƙaice maka maganar shine ya halatta. Na'am. Ko kuma ka ce in ya fara sallar da su ya zai yi? Kaga in sallah mai raka'a huɗu ne, shi kuma yana so ya ƙasar, wannan ma malamai suka ce abu guda biyu. Ko dai in yayi sallah ya raka'a biyu da su shikenan ya sallame, ko kuma idan ya yi raka'a biyu da su sai ya jira in liman ya yi sallama, bayan ya yi raka'a hudunsa sai ya sallame. To kaga in haka ne ai ba ma'anar wato ƙasar a ciki. Ka jira dai, bai ba za ka tsaya a yi mai a yi tare da kai ba. Wallahu ta'ala alam.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Mu je ga tambayar ki.
To, ni ina tambaya ne akan wannan maganar da aka yi na maza. To, akwai yanayin da mata suka tsinci kan wurin maza.
Me tambayar kai tsaye?
Ana samun irin wannan matsala.
Na ciyarwa ko na me?
Sai ka ga baya kula da iyalin shi a gida, bai san matsalanta ba, bai san damuwanta ba, bai san ciwon ta ba, bai san rashin ta ba, bai san samun ta ba. To, sometimes mata suna fama da irin wannan matsalolin.
To insha Allah.
To Wannan dai gaskiya matsala ce, domin aure in ba ɗaukan ɗawainiya ba, ciyarwa ba, shayarwa, wato akwai matsala. Muawiya ibn Haida, cikin hadisin da Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi ya rawaita Muawiya daga Muawiya ibn Haida al-Qurashi, Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi, ya Rasulullahi, me hakkin ɗaya daga cikin iyalanmu akan mu? Sai manzo Allah ke cewa ka ciyar da ita in ka ci, ka me ka shayar da ita idan me idan ka sha, saboda ka kuma tufatar da ita idan ka tufata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka irin abin da kake ci shi ya kamata ka bata, irin abin da kake sha shi ya kamata ka bata, irin da kake zama a hakin ne ya kamata ka zauna da ita. Ko kaga wannan ƙarar ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma su ne a yi hakkin auren. In waɗannan ba su zamto hakkin aure ba, me za su zamto hakkin auren? A lokaci guda kuma dole in faɗa ma 'yan uwa mata cewa wato sai kuma duk da wannan maganganun su ma su dinga zamto suna ɗan ɗaga ƙafa, musamman a wannan lokaci da mutane sun tsiyace. A hakikanin gaskiya, Malam Muhammad Sani, wato tsiyacewa ne ta samu mutane. In nace tsiyacewa, wato talaucewa, wato karasta ina ne talaucin ya zo maka, saboda kai ne kake ɗaukan albashi ₦100,000 da kake iya ciyar da iyalinka da shi. To sai yanzu ƙarfin wato wannan 100,000 ba za ta iya siya maka abin da 50,000 ɗin da ta sai take siya maka ba. A lokaci guda kai baka iya kowace sana'a ba, kaga wato dole ka shiga cikin damuwa. To irin wannan ba wai haka kawai za a zauna zugudun ba, sai kuma a ɗan motsa, a nemo wasu da ayi wasu dabaru, a ɗan caccanja tafiyar, ko kuma a ɗan ƙara buɗe neman arzikin dan a cike gurbin a tasgaran da aka samu. Amma gaskiya rashin kulawa da iyali da cikin da ciyar da ita, banda ma wannan, Malam Muhammad Sani, wallahi wallahi wannan abu ne ga dukkan mutumin da ya jarraba zai ga haka yake. Wanda yake so Allah subhanahu wataala ya masa arziki, to ya sa wa kansa hidima wa iyalinsa ka'in da na'i, ya ɗauka cewa shirye yake kyauta wa iyalinsa. Sayyidina Umar, Allah shi kala masa yadda, yake cewa shi yana mamakin ma mutumin da yake neman arziki ba tare da kyautata wa iyali ba, tunda Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani ya ce iya kunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. In dai su Matalauta ne. In dai dan iyali ne aka yi auren kuma akwai talauci, to Allah zai azurta su, saboda Allah kan sa albarka a cikin wato lamarin su. Shi yasa da wahala ga wani mawadaci kuma goro.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mu je ga tambayar ki.
Tambaya na shine, malam, ina kiwon kaji ne da yawa. To zan cire musu zakka ne, ko kuma kajin ne in na sayar zan cire zakka, ko kuma su ba a cire musu zakka?
Malama, a dangin Amin, ni ma ina muku fatan alheri.
Ina kuma wa malam fatan alkhairi.
Malama, a dangin dabbobi abubuwan da ake cire masu zakka su ne raƙuma, sai shanu, sai kuma tumaki. In aka ce tumaki da awaki, su ne kaɗai wanda aka faɗa cewa ana cire masu zakka. Raƙuma daga guda 5, tumaki daga guda abinan, shanu daga guda 30, sannan awaki da tumaki kuma daga guda 40 har zuwa sama. Kowane kashi akwai inda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa ana cire kaza in sun kai kaza. Amma dukan waɗanda ba wannan ba, dabbobin, duk da cewa dabbobin gida ne, dangin tsuntsaye duka ba a cire musu mai zakka. In kana killace dangin dabbobin daji, ba a cire musu mai zakka. Sai dai idan kuɗin ke aka zaki ɗauki wannan abun a matsayin urdu tijara ne, wato kamar kaya ne na kasuwa, kamar yadda mai shagon provision yake sayar da provision ɗinsa, shi ke ma haka kike. Idan jarin ki har ya kai wato za a cire masa zakka, to shi kenan sai ka cire zakka. Zakka kuwa a yanzu tana farawa da kusan naira miliyan 13 ne. In dai bai kai naira miliyan 13 da yan wasu ɗori ɗaya ba, babu zakka a kanki, bayar Allah. Shi kenan ki ci kuɗin ki, Allah ya sa miki. Kaga musulunci ya fito sai sama da tsarin yau. Yanzu ana cewa sabon bill ɗin da za a ci gaba da hukunci da shi a Najeriya, idan ƙananan kamfanin da suka wuce jarin 5,000 su ne za a fara cire musu a zakka. Kaga musulunci ko cewa sai an kai miliyan 13. Sannan kuma tax, kaga ana maganan cewa za a fara cire, ana za a cire, a ringa cire 7.5%, daga baya za a koma 10%, zuwa gaba can ma za a koma a 15%. Amma shi ko musulunci yana cire 1 bisa 40 ne in a cikin dangin kuɗi ne ma. To kaga in zaka ɗauke shi a percentage duka bai wuce 2% ba. Allah shi ƙarawa addinin mu wato ɗaukaka.
Amin, amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, a ɗaga murya, da wa muke tare?
Magana da Shehu Musa daga garin Borno.
Me tambayar ka, Malam Shehu? Amin amin, Malam ya gode, a gaida mutanen Borno, Malam Shehu. Bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da aiki, Muhammad Sani.
Barka dai, da wa muke tare?
Sarkin tsaftar Marahun Bauchi, kamar masa sabuwar kasuwa.
Me tambayar ka, Malam Kamal?
Tambaya na shine, malam, menene haƙƙin makwabci akan makwabcinsa, kuma sannan akwai bambancin makwabci na shago ko kuma na gida haka?
Na'am.
Fatan malam zai koma gida lafiya.
Dukkan makwabtaka makwabtaka ne, makwabci a gida, makwabci a shago, makwabci a gurin aiki, dukan sunan makwabci makwabci ne. Abin da aka fi sani da makwabci shine wanda wato gurin mazaunin ka ke wato jikin mazauninsa, ko wanda ke daura da mai da mazauninsa, matsuguninsa in so in ce. Kaga in gida ne gidansa, in shago ne shagonsa. Sannan wato babu wani tsari na addini shine wai adadin makwabci, cewa maganar cewa gaba gida 40, baya gida 40, kudu gida 40, 40, 40, wannan ba shine abin da musulunci ce ba. Kawai zance ne mutane suke yi, a duk da cewa akwai wannan maganar a cikin zantukan malamai, amma ba ina nufin cewa shine abin da ke hukunci rajihi ba. Abin da yake hukunci rajihi, duk abin da al'ada ta ɗauka cewa wane makwabcinka ne. Yanzu in kace zaka ɗauka gida 40, ni yanzu da nake zanne a Federal Locus, daga gidana in zaka ƙirga gida 40 sai ka ɗauko har mutanen zango makwabtana ne. Na makwabtana ne da na samu dama da yawa, amma ba zan ce makwabtana ba ne ba, wanda suke kusa da gidana, layin gidana, bayan gidana, irin waɗannan su ne makwabtana. Amma shi karan kansa makwabci mataki mataki ne, wanda ƙofar gidansa ya fi kusa da ƙofar gidanka shine makwabcinka mafi kusa, ba wai wanda garin gidansa yake manne da Gidanka ba. Haka yazo a cikin hadisi, kamar yadda malamai kuma suka ambaci haka a littafin musulunci. Sannan abin da ake nufi da haƙƙi shine wato haƙƙi dai irin na zamantakewa, kyautata masa, a ziyartarsa, shiga lamarinsa, ba shi taimako, kulawa da shi, rashin cutar da shi, duka wannan shi ake nufi da hakkokin makwabtaka. Kuma in aka ce masa manzo Allah sallama yana so hatta wato taimaka masa, duka cikin dangin makwabtaka ce mai kyau. Ba daidai bane ba a ce kana zaune da mutane kuma kana da dama kuma baka taimaka mutane, kai ma baka so a zauna da kai lafiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Kuma da haka ne ma muke kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Ma haɗu wani makon a wani sabon shirin. Ku ci gaba da turo tambayoyinku a 07061212378. Yanzu kan a madadin malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da sauran abokansa da suke taimakawa wajen ganin shirin ya zo muku, har ma da Usman Muhammad Bambiyo da ke ɗawainiyar sadam da ku a shafinmu na Facebook. Muhammad Sani Ma'azu ke cewa sai wani mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والوهن سال دماء من.